Dan matsalar ne ce. Akwai matsalar ne ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdul Aziz, ya gida, ya ibada, ya waya?
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau malam. Lafiya kalau. Insha Allah gaskiya.
Masha Allah, Allah ya ruwa asiri. Allah ya ba lafiya.
Allah ya jagora. Amin.
Ya Allah.
Na shi na ɗazun nan ba a jinsa ne?
Shek, ina tambaya. Ba a shi.
Na ga ya sauka dai, na ga da waya ɗan shigo da ɗan zafi dai.
Da tambaya ta wani. Addinin musuluncin nan wai wane cikin su ya kawo mana shi?
Na'am.
Shin Tijjani ko manzo Allah?
Wannan addinin musuluncin, wannan tambayar ai kowa ma ya sani. Ta wani aka kai shi makaranta aka ce ɗaya a tara da ɗaya, ya ce a, ya ce wannan ai kowa ya sani bi kenan.
To me yasa?
Ai wannan magana ko yaro ya sani cewa manzon Allah aka turo da addinin musulunci.
To me yasa suke so su nuna mana da cewa shi Tijjani ya kawo wani abu cikin addini ko ya kawo wani gyara ne, ban sani.
To gaskiya ni karan kaina na rasa abin da suke nufi. Tunda kaga yanda suke cewa ɗariƙan nan zikiri ce, haka suke cewa, haka suke faɗi. Su ce salatin annabi ne, istighfari ne, su ce hailala ce. To amma abin tambaya shine, ko da yaushe shine, daman manzon Allah bai koyar da tsarin yanda ake zikiri ba ne? Daman sahabbansa ba su zikiri ba ne, ba a zikiri ne sai da Shehu Tijjani aka haife shi ko aka haifo na Shehu sannan ya zo ya koyar? Wannan ya kamata mu tambaya. In kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zikiri, ya kuma koyar ai zikiri, sahabbai sun yi zikiri, to wani iri ne suka yi? Kaga irin wanda suka yana cikin hadisai, shine ɗazu na gama karanto. Amma ga wani AA Ali Bashir, Allah ya ba mu wannan amsa. AA Ali, da Allah ka buɗe, kada ka ji tambayoyin sun ɗan yi tsauri ka ƙi ka buɗe kai magana. Da Allah buɗe kai magana. AA Ali, AA Ali, kuma mun ɗauko ka kana gidanmu. Wa alaikum salam. AA Ali, da Allah manzon Allah ya koyar da zikiri ne kafin Shehu ya zo ko bai koyar ba?
Ya koyar.
Da Allah wani iri manzon Allah ya koyar to? Dan gaya mana ya koyar. AA Ali, ka sa kiɗa.
Da shi ne zikirin su wannan. Ya kashe ma.
Kiɗan shine zikirin su.
Eh, shi ne zikirin ma gaskiya ma halin ake.
Gaskiya dai bai kamata ana maganar zikiri ba, ana maganar addini. AA Ali, ka zo ka sa mana kiɗa. Ka ce manzon Allah ya koyar, kawai gaya mana wanda ya koyar zafi. Tunda dai ya koyar.
Malam, tana yiwuwa yanzu ɗan ƙaramin misali da a hankalce.
Na'am.
Kana zauwa da tsarinka da wani ko gidanka kana da tsarinka. Sai wani ya zo ya ƙara maka wani abu cikin tsarin da ka sa gidanka. A ce shi ya zaka yi maka gyara.
Ya ma gyara shishigi kenan.
Tana yiwuwa shi ne ma.
Ya yi ma shishigi, ya za yi ya ma gyara?
Ai to shi ne.
Kai baka san yadda ake gyarawa ba.
A'a. A'a. To shi ne matsalar ɗin na shi Tijjani ɗin ma. Waye sa shi duk wannan karambani wannan bai yi shi. Mai addini ya zo da komi ya kawo komi.
Gaskiya dai. A'a, ya ce wai manzon Allah ya gani a can kwarin Maroko, shine sai ya bashi.
Shek, wannan shi kuma wani bayani ne daban. Me bayani? To, a san wani lokaci In ka hita hayyacinka kana ganin abubuwa kala-kala, to su ne zaka shina zaɗin gan mutane. Shi ne in ba haka ba dai ka bar ma mai addini da addinin shi, shi bar mutane su yi ibada su, a'a sai da zaka dai abu dai kamar shedan ya kama mutane wani abu wanda ke gudda mutane a addinin ma duk gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah taimaki Sheikh, barka da safiya.
Allah kai ma ya taimake ka, barka dai.
Ya hayya kan ya gwagwarmaya kuma ya ɗalibai.
To alhamdulillah.
Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi, al'amura suna ta gudana yadda ya kamata ta ɓangarori daban-daban. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Sheikh.
Allah ya karɓa mana.
Amin ya hayyu ya qayyum, Allah ƙara gafara. Wani ce mafi a'ala tun da shi da malami da Allah ya dawo da shi sai ya amsa tambayar da shi masala da Allah ya sa na ga yanzu gashi yanzu ya dawo. Domin kuma fa'idantu da wasu abubuwa masu tarin yawa.
To, mun ɗauko shi yana sama, ya ce kuma aiki yake. Dan yana rubutawa a ƙasa wai aiki yake.
To kana aiki, kana iya rubuta amma ba ka magana, wani aiki ne? Malam.
Wato Malam Abdulaziz kai ɗan tsiye ne. Kai Malam Abdulaziz ɗan tsiye ne.
A'a, ba haka ne ba, tambaya ce mana. Ai sai shi ba mu amsa, a'a ga yadda yake.
To ya ce da aiki yake.
Gaskiya ne, saboda mu fita daga shubha da muke da ita a ɓangaren ba.
Sai ya faɗi irin aikin da yake.
Shek, ni ina mamaki mutanen ma irin yadda suke fahimta addini ne mamaki. Ya ga mai addini ga abin da ya kawo, ga abin da ya ce. Sai ku ce a'a mun saki wannan hanya, a'a ko wani wai wani shehi sunan shi kaza ya zo da abun shine ke daidai. An
Ka san Malam Abdulaziz, abin da suke cewa shine tsani.
Na'am.
Eh, suna cewa shine tsani ba, dole in zaka je sama sai ka hau tsani, sai ka bi ta tsani. Shi ne dai abin da suka faɗi dangane da wannan.
Tsani.
Eh, abin da suke faɗi kenan ba.
To yanzu dan Allah mu ɗauka haka. Dan Allah mu ɗauka. Shin yanzu dan Allah idan za a yi tsani zuwa ga manzon Allah za a bi ta sahabbai ko ba za a bi ta sahabbai ba?
Ai wajibi ne.
To me yasa to aka ajiye sahabban? Shehu Tijjani ya tsallake ya ce kawai shi da annabi annabi ya bashi. Haka ne tsanin dama? Ai tsani aka ce, kaga an tsinke nan kenan, an tsinke sahabbai, an tsinke tabi'ai, an tsinke tabi'ut tabi'ina. Su Imamu Malik duk an tsinke su. To ta yaya tsani? Dama haka ake tsani?
Gaskiya ba haka ba ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Isa.
Allah shiga ci malam, barka da safiya.
Alhamdulillah, ya gida ya wajen?
Alhamdulillah, ya jama'a ya ɗalibai.
To alhamdulillah, sai abokan karatu ga su nan muna tare.
Barkan mu da lokaci.
Tashi lafiya.
Su Malam Anas Muhammad.
Na'am, Anas Muhammad. Anas ya al'amura ya ɗalibai.
Alhamdulillah. Allah shiga ta malam, ni al'amarin mutanen nan. Ni mamakin da kuke shi ne, ko su ba ma wai ya wakilta su ne ba da suke zuwa da abubuwan.
To, wallahi ban san wanda ya wakilta su ba. Amma da suna nan da sai su bayani.
Saboda mana abin ne wallahi akwai abin mamaki. Kaga dai musulunci kowa na harkokin shi hankali kwance, amma sai ga wai mutane ne ko inda iyaye mata suka duba suna, amma sai su zo da wasu abubuwa wa'inda annabawa ba su zo da su ba.
Da Allah ina cikin jama'a, ina cikin jama'a suna sauraron waƙoƙi, ina cikin jama'a, ina cikin kasuwa. Da Allah an jima zan hau zan yi muku bayani shaka dalla dalla.
A an jima za ka, a yanzu muna jin ka ba wani waƙoƙi yanzu tar muke jin ka, yi bayani yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A ɗan tsaye bayani.
Kuna jin sauti ba?
A ba ma ji gaskiya, ba ma jin sauti. Yi mana bayani yanzu, ba ma jin sauti.
Kuna jin sauti ba? Ai kuna jin sauti ko?
A'a ba ma jin sauti, ba a ji gaskiya.
Ha? Tsakaninka da Allah.
Wallahi ba ma ji.
Dan Allah ka kar
Ba ma jin sauti da yi mana bayani yanzu.
to da maganan da ka faɗa ka maimaita in ji sosai.
Abin da nace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar da tsarin zikiri tun kafin a haifi Shehu, kuma sahabbai sun yi. Da Allah, shin Annabi Muhammadu tsarin ɗariƙar Tijjaniya zikirin nan shi yayi ko ba shi yayi ba?
Ai ba izala yayi ba ko?
Izala tana da wani zikiri ne?
Da Tijjani tana da wani zikiri?
Ah, to kun ji ma jama'a, to shikenan, ai da ka wutar da mu, ai da tuntuni ma ka faɗi. Ashe ɗariƙa Tijjaniya ba ta da wani zikiri.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
A'a, tsaya da Allah, Tijjaniya ba ta da wani zikiri. To kun ji jama'a, ashe duk abin da Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani ashe duk ƙarya ne.
Mu je gaba, na ce mu je gaba, kai mu je gaba.
Ashe duk cikin Addurratul Kharida da aka ce ga yanda ake wazifa, ashe duk ƙarya ne.
Malam, wallahi ban ce ba da kai ka faɗa.
A'a, to ai ka ce babu, ka ce ba ta da wani zikiri.
Ce a'a, ka ɗauka wani zikiri, ka ɗauka ganin wani zikiri daban kake ko? Ka ɗauka wani zikiri.
A'a, ni ban ɗauka kawai tana da zikiri. To shikenan, tsaya in canja tambaya.
Wallahi ka ɗauka, ka ɗauka daban, ka ɗauka shi yasa na gaya maka magana.
Tsaya in canja tambaya, tsaya in canja tambaya. Tsaya na canja tambaya da Allah.
Dan Allah ina cikin jama'a, shi yasa ba na son yin bayani.
Ka dai shiga cikin jama'a, ka dai shiga, yanzu dai ka shiga cikin jama'a. Wato an zo gabar da kace Tijjaniya ba ta da wani zikiri. To jama'a kun ji fa, Tijjaniya ba ta da wani zikiri, ashe duk ƙarya waɗannan suke mana.
Maganan da ka faɗa shi yasa na maida maka magana. Shi yasa na maida ma magana.
To shikenan, Tijjaniyar tsaya yanzu faɗi, Tijjaniyar tana da wani zikiri ko ba ta da shi?
Muna da muna da zikirin suna. Na?
Kuna da me?
Zikirin suna.
To shikenan ba matsala. Irin wannan da Allah ita ma Izala tana da shi.
Suna da su, suna da, suna
Yawa, to da Allah ɗan gaya mana zikirin Izala. Kun ji jama'a,
suna cikin masallaci, suna rawa, suna rawa, suna cikin masallaci suna rawa.
zai gaya mana zikirin zai
Me yake da oliko na ko me
to ina ganin mu sauke wannan da Allah. Ina
yake da suke yi na ban sani ba masu.
a'a, tunda ka ce ai suna da shi kuma ka ce yanzu baka sani ba, ai kawowa za ka. Malam Abdul Aziz,
Ban ce ba, kuna jina, kuna jina, kuna jina.
yanzu dai kana ji, tunda dai baka da zikirin izalar, yanzu wannan na Tijjaniyar wa ya sa ku yi?
Ina da su, ina da su, ina da su, ina da su, suna yin rawa, suna yin rawa cikin masallaci, suna yin rawa, ina da su.
Allah ya kyauta.
Kuna ji?
A'a, gaskiya ba za mu ji ka. Nan ga wani nan yana rubuta ya ce wannan fa jahili ne.
Kuna ji?
Ni ma na ga alama. Tsaya mu ɗauko. Ni ma na ga alama. Ɗariƙa gidan hauka. Mahaukaci ne kawai.
Ba ku san gaskiya. Ba ku san gaskiya.
To mun ji ba ma son gaskiya, sauka sai an jima wanda yake son gaskiya sauka. Assalamu alaikum.
Lafiya.
Lafiya ƙalau, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Ana tashi lafiya.
Alhamdulillah. Na'am.
Alhamdulillah. Ya gwagwarmaya kuma.
Alhamdulillah. ‘Yan ɗariƙu ko muke so su ringa zuwa.
A mutanen nan. Wai kai su ce suna son manzo Allah, amma akwai wanda wani yake da shi wanda ya na manzo, kuma su ne masoyan.
Na'am. A'a.
Abin mamaki ke bani.
A ce yanzu abu mai mahimmanci ka ƙi karɓan na manzon Allah, ka karɓi na Shehu, ka ce kai masoyin manzon Allah ne. Zikiri. Wala zikirullahi akbar. Wala zikirullahi akbar, haka Allah ya ce. A daidai nan ka karɓi na Shehu ka bar na Annabi Muhammadu, kuma ka zo ka ce mana wai kai kana son manzon Allah. Baka iya na manzon Allah ba. Ka ce tunda aka aiko manzon Allah bai koyar da yanda ake zikiri ba, sai da aka aiko na Shehu.
To ai
Sannan ya zo ya ka tsari ya ce ga yanda ake yi da safe da yamma, a karanta kaza ƙafa kaza, a shimfiɗa farin ƙyalle, a yi da'ira. Duk manzon Allah duk bai yi ba, kuma bai koya sahabbansa su yi wannan abun ba, sai da Shehu ya zo yake koyawa. To waye annabin da aka aiko? Shehu kenan.
Hakan ya gare su.
Mu dai a wajen musulmai Annabi Muhammad, shi yasa nasa muka iya. Zikirin manzon Allah muka iya.
Duk wahalar karatun da ake da wanga littafin nan nasu, wannan Jawharatul Kamal, sun iya shi, amma zikirin manzo Allah ba su iya shi. Kuma wai ne masoyan manzo Allah.
Kaga Jawharatul Kamal ɗin nan fa tana da wahala yi.
Wallahi.
Wallahi tana da wahala yi. Amma kaga duk sun iya ta duk wahalarta, amma ba su iya zikirin manzon Allah ba. Wallahi sai ka tara ɗan ɗariƙa mutum 100, na rantse da Allah 99.9 wallahi ba su iya zikirin manzon Allah ba wallahi. In za ka ce yaya manzon Allah yake azkarus saba, wallahi ba su iya. Amma in za ka ce yaya ake wazifa ko ake lazumin safe, wallahi sai ya gaya ma. Kaga wato an karkatar da shi daga ɓangaren Annabi Muhammad, an tura shi ɓangaren shi.
Haka ne.
To ta yaya wanda aka yi wa wannan har zai yi da'awar shi yana son manzon Allah, amma bai damu da abin da manzon Allah yake ba, na wani ya damu da shi? Yaya za a yi mu gane? Ai ba mu taɓa ganewa ba. Ai kawai ka saki na kowa ka karɓi na Annabi Muhammad, sai mu sara ma, sai mu ce kai ɗin ka damu da manzon, kai ɗin batun manzon Allah ne ya dame ka.
Sheikh, baka ga lokacin in ka ga suna zaman nan, taron nan da suke, tun da bai ba karatu suke, tun da suna iya su zamna su tashi ba a taɓa karanta wani a wata aya ta Qur'ani ko wani abu, sai dai a yi ta zancen tarihi, in tarihin Shehu ya yi kaza, Shehu ya yi kaza. Ka ji an kire su manzon Allah cikin kalma 100 guda ce za ka ji a kire manzon Allah, kuma wai masoyin manzon Allah ne.
Ba ai baka san wani abu.
Haka
Abin da zai ɗan baka mamaki kuma in kana da hankali ka gane mutanen nan fa ba batun manzon Allah ne ya dame su.
Haka ne.
Kaga yanzu ai rigirigi, ai wani babba ne a ɗariƙa, wani Shehu Yaya aka yi ya shahara a ɗariƙance? Saboda sahabban Shehu Tijjani ya sani yake karantuwa. Amma wallahi da sahabban Annabi Muhammad ya sani yake karantuwa, wallahi ba inda za shi a ɗariƙa, wallahi. Amma kaga da yake sahabban Shehu Tijjani yake faɗi yanzu a ɗariƙa wani babban shehu ne, sa ma iya cewa wali ne, to da sahabban manzon Allah rigirgi yake karantuwa, wallahi da ba su ɗauke shi da muhimmanci kamar haka ba.
Haka ne.
Shi yasa fa duk mai hankali fa ya gane wayannan mutanen batun manzon Allah su a baki yake. In ka ga mutum har yanzu bai gane ba, wanda Allah ya batar, wanda ya sai shi yadda shi.
Shi ne. Yanzu dai in ka duba dai kamar rige-rige da ana taimaka wani abubuwa na kiran shi shi. In ka duba wani abu ne yake na addinin musulunci.
Wannan Ai wannan shine addini a wajen su.
Ne yake. Shirme wannan.
A wannan shirman ai shine addini a wajen su. Babba ne fa, babban shehu ne. Kai Allah na tuba ma, in dai kai har sai an ce ma wannan mahaukaci ne ma, kai yanzu an ce ma wannan mahaukaci ne, bakka da hankalin da zaka gane. Kai baka san shedanu suna muntsinin sa ba, shi kaɗai kaga yana haka yana haka yana haka. Kai sai an gama shedanu ne, aljanu ne suke tsikararsa.
Wallahi wallahi shi haka ne wallahi.
Bakka da ido kai har sai an ce ma aljanu ne suke tsikararsa, bakka da ido kai. To in dai bakka da idon ka gane cewa aljanu ne suke tsikarar rigirgi, to gaskiya tana da ƙarancin hankali. Amma fa shehu ne a ɗari.
Wani lokaci yanayi na fuskar shi baka sai ya sake ba. Wannan yana nuna lalle haka ne. Yana nuna alamun lalle aljanu su ne suke kewaye da shi.
Amma aka fa shehu ne a ɗariƙa shehu. Ga wani sisi da ya mu ga ko zai hau. Allah ya sa ku ringa hawowa. Idan kuna hawowa a gane kuna kan ɓata. Ɗan ɗariƙa ku ringa hawowa da. Ga wani nan yana
Wai sai? Ah.
A Wa alaikum salam wa rahmatullah broda.
Salamu alaikum. Na Sheikh Malam Kanawi ya Kano.
Alhamdulillah, ya gana.
Kalau kalau kalau.
Ya wajen. Ya ashama.
Alhamdulillah. Kalau. Ka kika ba mu invite mu zo Kano.
Eh?
Malam Kanawi.
Mutum da gidansa kuma sai an ce ma ya zo. Ba matsala, na yi baƙo. Ma ci gaba da magana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ga wani nan Lukman Sisi. A ɗan ɗariƙa irin su. Lafiya ƙalau, ya gida ya wajen. Amma da Allah da gaske yadda muka faɗi kai ɗan ɗariƙan ne kuma ɗan ɗariƙan ne kai.
Ke ni kake ma tambaya, ni ɗan ɗariƙa ne.
A ka san da yawa wa'yansu sukan hau nan sai su yi magana su jingina kansu zuwa ga ɗariƙa, amma a haƙiƙa kuma in kai bincike sai ka ga ba ma sa wazifa, ba ma ƴan ɗariƙa ba. To kai kana wazifa?
Gaskiya ne akwai masoya wanda su ce su ‘yan ɗariƙa ne, kuma masoyi ɗauki ɗariƙa ba, kaga kawai sunan su masoya.
To kai yanzu ka karɓi ɗariƙar kana yi?
Ni ɗan ɗariƙa ne cikakkiyar.
Kana wazifa komai da komai, kana lazimi?
Duk abin da ka san ana yi a ɗariƙa ina
To amma da Allah wani tambaya za mu yi ma a matsayinka na musulmi masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah manzon Allah yana da lazimi na safe ko?
Ban fahimci tambayan.
Ai tambaya a yanzu in na ce ma Shehu Tijjani yana da lazimin safe, ka fahimci wannan tambayar? Ka fahimta?
Na fahimci ne.
Idan kuma na ce ma manzon Allah yana da lazumin safe, yaya za ka bani amsa?
Na fahimta.
Yaya to za ka bani amsa?
Yana da lazumin da yake yi.
Da safe.
Wato yana tasbihi, yana kuma istighfari.
Yawwa, na safe ko?
Na'am.
Yana da shi. Da Allah to da me da me yake karanta da safe?
Eh, to bakin gwargwado yana yawaita faɗar, yana yawaita tasbihi, kuma ya faɗa mana a cikin hadisi da cewa mu yawaita istighfari, domin shi da kansa yana istighfari a ini 70 kuma sau ɗari. Kuma sannan bayan haka bai gaza a wajen faɗar la ilaha illallah ba, zikirin Allah duka aikinsa ne. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai me kuma?
Na'am, wannan a taƙaice kenan.
Amma yanzu baka taɓa wucewa ba irin yana irin faɗin cewa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika, duk baka san yana yi ba?
Yana faɗan waɗannan gabaki ɗaya. Ai shi yasa ba ka san ilimi kogi ne, ba kowa ya san komai ba, ka gane?
Wato idan na fahimce ka, baka san wannan ɗin ba kenan, shi wannan na
Wannan na san shi, amma waɗanda na kawo su ne a kan gaba, shi yasa.
Ba matsala, kana ji, wa'annan da ka kawo na kan gaba mu ma mun san su, muna so ka kawo mana wa'anda ba mu sani ba. To bayan wa'annan wa'anda suke kan gaba ɗin, tunda ka san wa'ansu kamar irin wanda na fara kawowa, sai wanne kenan?
Mu dai bar shi a haka.
A'a, ai tunda akwai, muna so ne mu mu gane, mu muna so ne mu sani. Sai wanne kuma?
Mu dai bar su a haka, waɗannan kawai dama ai ina ga
A yanzu baka ganin manzon Allah yana karanta irin su Allahumma bika asba'ana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu, duk baka san manzon Allah yana karanta ba?
Na san su a hadisi, ya karanta su.
Ka karanta su. To banda wannan, wanne kuma ka sani ka karanta a hadisi banda wannan da na ƙara kawowa?
Yanzu a taƙaice.
A'a, banda wannan, kana ji, banda wannan da na kawo wanda ka sani ɗin nan a hadisi, sai wanne kuma?
Ka zo ka tambaye ni akan.
A'a, ba matsala, kana ji, bai kamata ka koma baya ba, mu ci gaba da yin magana bayan wannan da na kawo yanzu.
Ai ba zan taɓa koma baya ba, ta yi mu ba.
Ba matsala, bayan wannan da na kawo wanda ka ce ka sani a hadisi, sai wanne shi ma ka sani a hadisi?
A ba zan iya ce maka ga adadin abin da na sani ba, sakamakon.
To ba matsala, kakka damu. Yanzu baka san Annabi Muhammad yana cewa irin daga cikin waɗanda yake irin Allahumma inni asba'atu ushiduka wa ushidu hamalata arshika, ka san wannan da manzo Allah yake yi?
Duk yana faɗan haka.
Ka san kuma yana yi? Kuma kana yi?
To gaskiya ba duka nake, na dai bakin gwargwado.
To amma kana ji, ka san waɗannan manzon Allah da safe yake yin su ko?
Na san yana yin su dai, ban tabbatar da cewa da safe ne kawai yake yin su ba ko a kowane lokaci.
Wato baka san cewa da safe yake yi ba ko da yamma.
Amma na san yana yin su sosai.
To yanzu da Allah, yanzu a matsayinka na musulmi, da Allah, shin daidai ne manzon Allah yana wani abu amma ka kasa bincike ka gane a wani lokaci yake yi, daidai ne?
Eh, ba daidai ba ne, amma kamar abin da na faɗa maka cewa.
Amma tsaya, amma na Shehu Tijjani lazimi, tsaya ka ji, lazimi na Shehu Tijjani da Allah shi da yaushe ake yin sa? Ka san lokacin da shi ake yi?
Muna yin su da safe, muna yi da yamma, kuma muna wazifa bayan magariba.
Kaga wa'annan Su ka san lokutan da ake yin su, amma na Annabi Muhammadu kuma baka san lokacin da ake yin sa.
Ƙwarai. A cikin waɗanda annabi yake yi, ina faɗa maka wasu daga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi
Yanzu kai tsaye je ka maganan ka, menene kake tuhuma a kai ko kuma?
inna lillahi wa inna. Ba matsala. Iyaka nan ma muka tsaya a nan. Kowa ya gane. Amma ka ce me nake tuhuma ko? Da Allah a matsayinka na ɗan ɗariƙa, tunda mun gama kowa ya fahimci yadda ka ɗau zikiran manzon Allah da kuma yadda ka ɗau zikiran ɗariƙar, kowa ya fahimta a yanzu duk mai hankali. Abin da nake tambaya shi ne, kana karanta salatul fati a matsayinka na ɗan ɗariƙa.
Sosai.
Da Allah ko za ka gaya min sharuɗan salatul fati?
A salatul fati ba ta da wani sharaɗi wanda za a ce ga shi sharaɗinta ne. A ce ana dai buƙatar idan kai kana son shiga Tijjaniya, ka samu shehi masanin Allah, mai tsoron Allah, a gane, shugaba mutum na gari, ya yi maka talƙini zuwa ɗariƙar Tijjaniya.
Ba ta da
Shi ne a wanda duk ya ɗauki lazimi, wato bi ma'ana na ɗariƙar Tijjaniya, akwai abubuwa da ake buƙata da shi kamar haka: sallah a kan lokaci, biyayya ga iyaye, girmama manyan shi waɗanda suke a cikin ɗariƙa da ma wanda ba ɗariƙa ba. Kamar yadda Shehu yake cewa mu'azzaman li ahli jami'an lasiya khasatukum madina. A gane? Waɗannan abubuwan su ne sharuɗai na ɗariƙa. Sannan ba a shan sigari a ɗariƙa, ballantana a sha giya ko a sha taba ko wasu kayan maye daban. Waɗannan su ne sharuɗan ɗariƙa.
Wato salatul fati ba shi da wani sharaɗi kace ko?
A ni ban san wani sharaɗi da aka kawo wanda cewa in babu shi ba za a yi salatul fati ba, ko kuma a idan ma akwai shi ban sani ba.
A cewa dai kai babu, cewa kai babu.
Eh to, in can farko na yi kuskure, to na gyara yanzu. In akwai shi ban sani ba, saboda ilmoma da yawa.
A'a, bai kamata ai ka kama abin da baka san shi ba, baka san hukunci ba, ka na badi. Baka ji abin da mai alari ya ce ba ne, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukm Allah fi. Ai tunda hakka karɓa kake, ya kamata in yana da sharaɗi ma dan ka kiyaye to ka sami ilimin sharaɗi.
To daga cikin wani irin sharaɗi kake magana?
A'a, yanzu ni zan gaya ma kowanne, tunda kai dai ka ce babu. Sannan abu na biyu, da Allah kana ji, kafin na gaya ma sharaɗin shi salatul fati, akwai wata magana da kai a nan. Ka ce ɗariƙa sallah cikin jam'i, haka ka ce ko?
Haka take.
Sallah cikin jam'i wajibi ne ko?
Wajibi ne.
Da Allah idan shehunka ya aike ka, sai gashi cewa lokacin sallah ya yi, gashi ana jam'i, sai ka wuce ta wani masallaci, sai ka ƙi kai sallan nan, ka tafi aikin shehunka, ka bar wannan jam'i da ka ce a ɗariƙa sharaɗi ne, wajibi ne a yi, sai ka bar wannan jam'i sai ka tafi aikin shehunka, ka bar wannan jam'i. Da Allah daidai kai a ɗariƙa ko ba daidai kai
Ba ka yi daidai ba.
ba? Kai daidai ba ko? An tsaya ba. Ba kai daidai ba. Ina a ɗariƙa ba kai daidai ba in kai haka ko? Allah ya saka ma. ‘Yan uwa, abin da ya sa muke irin waɗannan faɗe-faɗen, saboda waɗannan su ne ‘yan ɗariƙa, kuma gaskiya mun fi so a ringa yi musu adalci. Ana yin abu, an gane, ana yin abu, su ɗin su zo suna faɗin ɗariƙar su kansu. Yanzu ya ce idan shehunka ya aike ka, sai gashi ka wuce ta wani masallaci, Da ka wuce ta wannan masallacin sai ka tara ana sallah. Sai ka tara ana sallah. Kawai sai ka ƙi kai wannan sallar. Sai ka ƙi kai wannan sallar. Sai ka tafi ka je aikin Shehu ya ce ba ka daidai ba a tafi. Abin da ɗan uwa ya ce.
Wannan abin haka yake, amma zan tambaye
A kaka damu, kaka damu, ina zuwa, ba na so ne mu wannan da kai, kana ji?
A lokacin da ka wuce masallacin nan, shin lokacin da kuke sallah yayi ko kuma a'a wani masallaci ne wanda lokacin sallar shi wanda ku lokacin da kuke sallah bai ba, kamar saboda kamar kaga an samu bambance bambancen auƙati na sallah. Wasu na sallah ƙarfe 1, wasu na sallah 12:30. Kamar mu kaga muna a Najeriya muna sallah ƙarfe 2 ne. A nan kuma ƙasar da nake muna sallah ƙarfe 3 ne na rana ko 2:45. A gane? Idan shehi na ya aike ni, na san lokacin da muke sallah bai yi ba fa, ba zan tsaya yin sallah ba saboda zan gaggauta zuwa aikin shehi na, musamman ina kallon cewa zan iya zuwa in dawo in samu sallah a masallaci na. Wannan bai zama wajibi in tsaya kai masallacin ka yin sallah ba. Ina fatan ka fahimce ni.
Kakka damu, ina zuwa.
Masallaci kuma namu inda mu muke sallah, idan shehi ya aike ni akan wannan lokacin da shi zai ba da sallah, ba ma zai aike ni ba, musamman in dai ka'ida ce da irin nawa shehi. Saboda ni nawa shehin kora mu yake, ku tashi ku je masallaci, ko ku tashi ku je masallaci, ya shiga gaba mu bi shi baya muna zikiri. Wannan shi in ka'ida ce da irin nawa shehi. Shine Sheikh Ahmad Tijani, jika a wajen Shehu Ibrahim, dan dan Sayyidi Aliyu Sisi. Amma mu je gaba, mai kake so ka abu?
Cewa za ka kai babba ne.
A ni ɗan ƙaramin almajiri ne.
Kana ji?
Na'am.
Ga wani abu cikin Jawahir.
Alhamdulillah. Jawahirul Ma'ani babban littafin mu.
Wato zan karanto ma sai mu karanta da ni da kai.
A shafi na nawa ne kuma wani juzu'i na nawa?
Kana da shi ne a kusa da kai ko na ɗauko na nasa?
Jawahirul Ma'ani ina da shi a kusa da
Yanda za a yi, tsaya in kai wanne ne da kai a
Ina wa Jazair.
Jazair ne naka. Akwai wanda nan kake da shi, akwai wanda yake haɗe da Kitabur Rimah.
Ana baya haɗe da kitabun.
Babu matsala, to kaka yanzu ni zan buɗe kuma zan buɗe. Ya.
To wallahi ba su baka da nan matsala.
Zan buɗe ma sai mu karanta tare ko kuma kai ka karanta mana. Ka ce a ɗariƙa in shehunka ya aike ka. An gane? In shehunka ya aike ka sai ka zo wucewa ta wajen wani masallaci. Sai kai ka tafi aikin Shehu ka bar jami'i.
Bambance mana wani, ka bambance wani irin masallaci, masallaci shin ya danganta lokacin sallan ku da nasu ko
Kakka damu, idan a karatun an bambance, kana ji, to sai ka bambance. Idan kuma ba a bambance ba, in na nuna karatun kai yanzu in ka bambance sai ka kawo dalilin bambantawa. Ga inda zan karanto ma yanzu, kakka damu.
To bismillah.
Yawwa, gashi. Kaga daga nan wannan Jawahirul Ma'ani ne na fara haskawa. Ka gan shi? Ka gan shi? Wanda yake da Kitabun Rimah a can a ƙarshe, cikin Kitabun Rimah.
Wannan bugun wani bugun ina ne?
Zan karanta. Darul Fikr.
Darul?
Darul Fikr.
A ina da shi amma baya kusa.
Kaga nan sai aka ce.
Ka ɗauko mana farkon karatu.
Ai nan ne shurut ake kawo.
Shuruɗul murid. Wa min shuruɗil
Kaga wannan dot. Yawa, kaga dot ne nan. Sai kuma aka yi sakin layi. Sai aka ce wa min sharɗin muridi. Yana daga cikin sharaɗin muridi iza wajjahahu shehu fi amri, idan shehunsa ya fuskantar da shi cikin wani al'amari ya aike shi kenan ko ya ce ya je ya yi, an yamdiya li amrihi, ya ci gaba kawai da zartar da shi umarnin Shehu. Sai ce min ghairi ta'ammulin, ba tare da ya tsaya yana lura da wani abu ba.
Yana haka yake.
Yawwa, wala tawaqqufin, ba tare da ya tsaya ba. Wala yasrifuhu anhu sarifun, kada kuma wani abu da ke kautawa ya zo ya kautar da muridi ga barin aikin shehun.
Wannan haka yake.
Sai ya ce hatta qala ba'dul mashayikh li ba'dil muridina, har wani shashi na wani Shehu ne yake faɗi ga wani shashi na muridai, ya ce ara'aita, ka ban labari, law wajjahaka shekuka fi amrin, da shehunka zai aike ka cikin wani al'amari, famararta bi masjidin, sai ka wuce ta wani masallaci, tuqamu fihi salatu, wanda an tsaye da sallah a cikin wannan masallacin, an tada sallah. Sai ya ce masa fama tasna'u, yaya za ka yi, me za ka aikata?
Yawa, to ka tsaya nan kawai.
To.
Ya baka ji ya faɗi wasu shehunan ba ko ya yi jam'i duka shehunai?
Ai yanzu ban gama ai karatun ba.
Ya ce wasu shehunan sun ce shin idan shehin ka ya aike ka zuwa wani wuri, ka zo ka samu ana sallah, shin za ka tsaya ka yi sallah ne ko za ka wuce? Kaga tambaya ce. Sannan kuma tun farko ya dace ka yi wa kanka
Ai yanzu ban gama ai karatun ba.
Shehunai ya ce ko kuma a'a wasu shehunai. Bismillah, ci gaba da karatun ka.
Ai ban gama karatun ba.
Afwan, bismillah.
Sai yake cewa fama tasna'u, ya ce to me zaka aikata? Faqala, sai wannan muridin ya ce amdi li amri shaykh wala usalli. Kaji? Yace kawai zan ci gaba da al'amarin Shehu ne, umarnin Shehu, ba zan yi sallah ba hatta arji'a ilayya, har sai na komo zuwa ga shehun, har sai na komo zuwa ga shehun, in ji muridin. Faqala lahu, sai shi shehun ya ce wa muridin ahsanta, ka kyautata. Wannan abin ya kawo shi ne a misalin sharaɗi da yake faɗi na muridi farkon karatun kenan, idan shehunsa ya aike shi cikin wani lamari, ya zarta kawai da wannan lamarin ya ci gaba da yi ba tare da ya tsaya ya yi kaza ba. Sai ya ƙarfafa da wata magana ma ta wani Shehu da ya gaya wa muridi cewa idan shehunka ya aike ka gaya min, sai ka wuce ta masallaci da kaga yana ƙarfafa maganarsa na farkon inda na fara karanto ma wa min sharɗul muridi. Kaga yana ƙarfafa wannan maganar na cewa to ga wani ma Shehu ya aiki muridinsa lokacin sallah, an tada sallah ana jam'i, ya tambaye shi ya bashi labari zai tsaya ya sallah ko kuma zai tafi aikin Shehu. Sai shi muridin ya ce a'a, aikin Shehu tsaya mana, yaya za a fahimta? Ina magana kana magana, kai ba ka so a gane ni? A'a gaskiya kai yi magana, ni na gama.
Ba ga abu da aka karanta daban.
Ga abin da aka karanta daban.
Yayi mana. Shin ya faɗa maka cewa shin ya kake gani idan wani shehi ya aike ka, wasu sashin wasu shehunan ma ya faɗa maka, ba wai ya maka jam'i da dukkanin shi.
Akramaka Allah, karatun nan fa a fili yake.
Juya kaga ana sallah, shin za ka tsaya kai sallar ka da ku?
Tsaya ka ji, karatun nan fa a fili yake malam. Malam, karatun nan a fili yake. Sai da ya gaya ma, tsaya ka ji yanda karatun yake.
Ka ƙara maimaitawa, ni na fahimci inda aka nufa, kai ne kake so kai wani fassara kuma na daban.
Sai da
A ciki bai faɗa maka ya ma jam'i da dukkanin shehunai ba.
A'a, ni yanzu zan
Wani sashi na shehunai idan suka aike ka sai ka wuce ana sallah, shin za ka tsaya ka yi sallah ne ko a'a za ka tafi? Sai shi almajirin yake faɗa maka a shi kansa shi ba zai tsaya ba, kawai zai tafi ne ya ci gaba da wannan lamarin shehin. Sai shi wannan shehin ya ce a hasanta. To ni in ta ɓangaren shehi na ne, Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu, ko zai maka faɗa saboda ka saba wa Allah ne.
Wato idan na fahimta yanzu wa'yansu shehunan naku suna saɓa wa Allah kenan. Har sukan sa ma muridi ya ƙi yin sallah cikin jam'i kenan, ba wai duka ba kenan, shine aka ke so ka fitar ko?
Mu ai ba mu faɗa maka cewa shehunan ma'asumai ba ne.
A'a, wai ma'ana abin da kake so in ma mun ɗau karatun a haka, kamar wa'yansu daga cikin shehunan ku ne kenan, tunda ai wannan shehun ai na ƴan ɗariƙa ne dai ko, tunda a cikin ai littafin ku yake kenan, wa'yansu shehunan ne daga cikin shehunan ku suke hana muridansu su yi sallah, sai su aike su, su ce aiken ya fi sallah kenan a cikin jam'i.
Ƙwarai da gaske akwai Ƙwarai da gaske akwai wasu shehunan da kanunsu suke gwadawa, mu mun san da wannan, a gane?
Oh,
Akwai kuma shehunan da zanzurutun Allah suke zura ka ciki, tafiyar Allah suke zura ka ciki.
yawwa, to yawwa, a yanzu ne wato a yanzu dai waɗansu shehunai ne daga cikin ku suke da wannan sharrin a cikin ɗariƙa kenan ko?
Kuma ko ina da ka sani yau, ko ina da ka sani akwai nagari da shi kansu ya sani, ka gane?
Ba matsala, kakka damu. Kakka damu, a hakan ma ni na karɓi karatun a haka, tunda ka tabbatar da cewa yawa, ka tabbatar da cewa waɗansu ne daga cikin shehunanku suke hana sallah, aikensu ya fi sallah.
To mu je da karatu. Sannan su ma ba hana shi suka yi maganar da Qur'ani.
Ba matsala.
Su ba hana suka ba, shi dai da ya faɗi irin nashi ra'ayin ya ce shi dai gaskiya ba zai tsaya yi sallah ba saboda ganin girman shehinsa da yake. Sai kuma wannan ya ce mashi a hasanta.
Sai ya ce me? Yawa, ya kyautata.
Shi kuma nan idan muka biyo maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girma nan, bari ka ji hujja aya,
Kenan shehun nasa kenan ya tabbatar da shi akan cewa ya ga girmansa. Kana ji, tsaya da Allah. Shehun ya tabbatar da ya ga girmansa ya fi wannan sallar da zai a cikin jam'i kenan, shi yasa ya ce masa ahsanta ko?
bari ka ji hujja a cikin aya da hadisi.
To kai da baka yadda da abun ba kuma ka kare shi ka kawo ja.
Zan kawo maka hujja saboda ai.
A'a, gaskiya kana ji, a tsaya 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 tsaya. A'a, ya za ka kawo hujja akan abin da kai baka yadda da shi ba? Ka ce wani Shehu ne yake, kai shehun ka baya yi. Yanzu kuma kana kaga illa ku kenan, gwara ka fito a mutum ka ce wannan abin aqidar ku ne, ka ce wannan abin ɗariƙar ku ne, yawa sai mu tattauna. Ni yanzu ban yadda ma wa'insu ne suke ba, dan wannan Kitabur Rimah na Sheikh Umar Al-Futi, kuma duk mai basira mai fahimtar karatu ya kawo shi ne dan ya ƙarfafa maganarsa na cewa wa min sharuɗil muridi, ya ce iza wajjahahu shaykhuhu fi amrin an yamdiya li amrihi min ghairi ta'ammulin wala ta'aqqufin wala yasrifu wa anhu sarifun. Wannan magana ce ta Umar Futi ya kawo ta, sai ya ce hatta qala ba'd al mashayikh li ba'd al muridin, dan ya ƙarfafa ma wannan maganar na cewa in shehunka ya aike ka kakka tsaya, dan ya ƙarfafa ma sai ya kama wata magana ga wani Shehu ma, dan ya ƙarfafa ma magana cewa in shehunka ya aike ka kawai ka zartar da aiken Shehu kakka tsaya, dan ya ƙarfafa ya ce hatta qala ba'dul mashayikh li ba'dil muridin, saboda a tabbatar ma da cewa aiken Shehu ya fi sallah a cikin jami'i. Wannan haka yake a ɗariƙa. Da ka ce kai baka yarda da shi ba, kuma ka ce zaka ba da aya ko hadisi zaka kare, to kaga ya za a yi kawai ka ce ka fahimce shi a ɗariƙa ku yake, sai mu je gaba. Amma in dai ka ce kai ba haka kuke ba, ana samun maɓarnata dama a kowace tafiya, to ya za ka kare ɓarna da aya da hadisi? A gaskiya sai dai in ka ce haka yake a ɗariƙar taku kamar yadda karatun ya nuna.
To yan sai ka ce za ka ban aya ko hadisi, amma ka ce ɓarna ce, ka ce ai dama ana samun maɓarnata a ko a ina, sannan kuma ka ce wai za ka ba da hujja ka kare ɓarnar. A ba zan ɗan fahimce ka ba ana, sai dai kawai ka yarda da karatun, muna jin ka. Sai dai ka yarda da karatun. Ina jin ka, za ka yarda da karatun haka yake a ɗariƙa ka kare, ko a'a abin da kai za ka ci gaba ka ce ai ɓarna ne, daman ai ba ma'asumai ba ne, kuma sannan kake ƙoƙarin ba da kariya bayan ka tabbatar da ɓarna ne. To ya za a yi ai mu fahimce ka? Sai mu fahimci ba ka son gaskiya. Yanzu dai haka yake a ɗariƙar ku ko ba haka yake ba? Aikin Shehu ya fi sallah cikin jam'i, haka yake?
Aiken Shehu bai kai ga sallah ba, ballantana ya fi sallah.
Gaskiya kana ji, wallahi su matallahi jama'a fa suna da hankali.
Sallah ba ballantana ya fi sallah akwai abin da
Wallahi jama'a fa suna fa da hankali fa.
Alkanawi ni abin da
A'a, jama'a fa suna da hankali fa, ka daina duk wannan abun fa da kake kana ji na ka tafi can ka bugi can kai wannan fa, jama'a suna da hankali.
ina son fahimtar da su.
Ba ka ce wannan abun barna ba ne? Ai ka faɗi ko?
Barna ne.
To amma me yasa ka ce zaka kare da aya da hadisi? To barnar zaka kare da aya da hadisi ka bata hujja?
Zan yi maka bayani akan abubuwan da suke a kai.
Ni ba wannan abubuwan bai, yanzu ka ce barna ce, barnan ne kake neman aya da hadisi ka kare ta, kace na baka dama ka kare ta.
Ba ma ba ne, akwai ta.
Barnar tana da hujja.
Ba ma ba ne, akwai ta.
To shikenan babu matsala. Ka mun hujja wannan barnar ka kare ta a cikin aya da hadisi, ina jin ka, na baka dama kare.
Wa yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cikin wani hadisi cewa al-ulama warasatul anbiya fa innahum la yurisu sahabi wala dirham. Wato malamai magada annabawa ne, ba sa gadin zinare ko wani dirhami ko wani abu na kaya na kuɗi haka. Ko sannan a cikin ayar Alƙur'ani akwai
To wannan hadisin menene ai wajhul istidlal a cikin sa?
A kar ka damu, ina so in yi maka bayani.
A'a, dalla dalla zami da Allah, in ka kawo aya ko hadisi i bayanin wajhul istidlal sai mu ci gaba, shine ka'ida.
A'a, na kawo ma ayar ita ce zaka.
A'a, wannan hadisin da ka kenan kawo shi baka da wani abu a cikin sa kenan, kawai kawo shi kai dan ka ji daɗi.
Ayar ya dace fara kawo sannan sai in maka talqinin ta da wani hadisi.
Ba matsala, shi wannan hadisin da ka kawo me wajhul istidlal a cikin sa sai mu je aya.
To bari kawo, bari kawo maka ayar.
A'a, tunda ai ba ayar ai ka kawo ba, kana ji yi magana kan hadisin me wajhul istidlal, in ka gama sai ka kawo ayar ita ma kai bayanin wajhul istidlal. Ai haka malamai ya fa sauka, ya fa gudu fa.
Ya gudu. Assalamu alaikum. Na kwana.
Ka ji mutum dole sai ka kana kan bata, dole sai ka kare ƙarya. Wannan guba ce fa,
Wallahi.
guba ce zalla.
Wannan ta fi
Bai iya fa zikiran Annabi Muhammadu ba, amma wai ya iya fa na Shehu Tijjani. Bai san ma a wani lokaci manzon Allah yake wannan azkaru saba din ba, zikiran safe, amma ya san na Shehu Tijjani a wani lokaci ake. An canja muku addini.
Ai ka gani da kai mai tambaya, kai mishi tambaya zikiran nasu na ɗariƙa cikin awa guda ya zaganga ya zana, amma na manzo Allah ya yi shiru, sai dai in ka kame alamu sai shi ta tumaye tumaye.
Ka Allah shirye
Duka alamu ya ɓata duka lokaci ne akan wannan shirme.
ku. Wallahi akwai takaici. Tsaya mu ɗauko wani tu. Kai jama'a. Allah ya kyauta.
Ita ce Tijjaniya.
To Allah ya kyauta.
Addinin da ba ka iya kariya, ba ka da dalili.
Assalamu alaikum. Ai na sha dariya. Kai da baka yi da ko ka kawo ko aya da hadisi.
Wa alaikum. Akar makalla, dan Allah wani shafi ne? Ina so na shafin ne.
Na'am.
Aje shafin.
Ok, cikin Kitabun Rima ne wanda yake da Jawahirul Ma'ani a farko, amma shi Kitabun Rima ɗin yana ƙarshe. In ka duba cikin shafi Juz'i na ɗaya ne, juz'i na ɗaya ne.
Ina da shi.
In ka duba cikin shafi na 324, 324, Kitabun Rima.
Ok, jazakumullahu khair.
Amin. Juz'i na ɗaya fa. To, wallahi mutanen nan ka kawo, wallahi ya fiye ce fa, wallahi ya gudu.
Ya tafi. To wannan in dai mai hankali ne zai sake wannan hujja ne.
Kuma fa ba mu gama ba, ya ce bai san sharuɗan salatul fati ba, ban ma koya masa wannan sharuɗan na salatul fati bai gudu. Wallahi ya ce salatul fati ba shi da wani sharaɗi. Ban koya masa wannan sharaɗi na salatul fati ɗin ba kuma ya gudu. Allah ya sa mu dace.
Kar makalla ka san da matsalar yake.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Yawancin su ma ba su ma su akwai wannan bayani a cikin littafin su ba. Idan ya zo musu bagatatan sai su ringa ƙoƙarin karewa.
Gaskiya ne, bai san da wannan ba, wallahi Allah bai sani. A to mutumin ma da bai san sharuɗan salatul fati ba, ya ce salatul fati ba shi da wani sharuɗa. Ba su san ɗariƙar ba wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Eh, muna jin ka.
Ya gajiya, ya fama da jama'a, ya aiki?
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Da ta ganin karatun ku tun su gaskiya ya ji kunya, ba bai kamata a ce hujja ya kare maka haka kan bai.
To Allah ya kyauta.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya shirye su.
Amin, Allah Ubangiji ya sa su gane su ko hanyar sunna.
Amin.
Ya shek, da ganin inda ya san zai samu za a tuƙe shi hakan ga yana hawa. Bai san da zai samu wannan tuƙen ba. A gani.
A ina jin fa bai taɓa shigowa nan gidan ba ne.
Eh, bai san da wannan ba. Da bai hawa. Ina ganin ku ba zai ƙara hawa wurin ba.
Ya ma bai gidan fa gaba ɗaya.
Ai ka san akwai masu bacewa hanya. Akwai masu batan hanya. To an kira shi a gefe ne cewa ya gudu kafin ya bada kunya.
To ai ya bada kunya ma yanzu.
Na kwana.
Ga Sani Samanjan, kai ma Sani Samanja ai kwastoma ne, ba abin da zaka tsinana, kawai zuwa kake yawo. Kai ma Sani Samanja ai ɗalibinmu ne kai, wallahi ni shehun kai. Da akwai karatuttukan da yawa da shehunanka ba su koya ma ba, nan ni na ringa koya masu. Sani Samanja. Akwai karatuttukan da yawa da Sani Samanja wallahi a bakina ni ne na koya masa shi. Amma kaga shehu ne, har zawiya yake da shi, har zawiya yake da ita. Sani Samanja.
Karatun jayayya cin mutuncin mutane.
Na'am.
Haka ai hasada ita ce matsalar ka.
Ni wa nake wa hasada? Gwani tsaya mu sa ka a cikin dakta. Ai in dai aka ce dakta to akwai karatu. Dakta.
Gaskiya alhamdulillah.
Dakta.
Ya ce duk ɗan wahabiyar Kano daga
In na jefa su a raga ba su.
Eh, ba matsala dakta, yanzu sai ka tabbatar mana da hakan a aikace. Dakta, kai ɗan ɗariƙa ne? Na'am? Eh? Dakta, sai ka ɗan ɗaga baki saboda nan mu samu fa'ida.
Cewa na'am.
Kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, dakta?
Na'am, ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
Yawwa dakta, to dakta, don girman Allah kada ka duba abin da nake yi, kaga ga jama'a muna da 79. Dan Allah mu yi abin da za su fa'idanta, ko da akan kuskure nake ka fahimtar da su akan kuskure nake. Idan kuma kai ne akan kuskure, da Allah na ba hanyar nima da zan fahimtar da su akan kuskure kake. Da Allah ko za ka gaya mana sharuɗan salatul fati?
Sharuɗan salatul fati.
Eh. Ko baka sani ba?
Ba jawharatul kamali ba, salat.
Salatul fati sharuɗansa a matsayinka na dakta.
Alkanawi, ka yana ji ko?
A'a, sharuɗan salatul fati, dan Allah kakkai wani kwana. Ka sani ko baka sani ba?
Kai matsalar ka shine.
Ni matsala ta a tsaya kan abin da ake tattaunawa, wala ina da wannan matsalar.
Matsalar ka kai hasada wata jana.
Ban na hasadar da nake ni da Allah, amma ga ya min sharuɗan salatul fati yanzu. Hasadar da nake banni ni da Allah, yanzu sharuɗan salatul fati zaka gaya mana. Ko baka sani ba?
Mu yanzu mu ba mu san sharuɗan salatul fati ba, kai ne ka sani.
Baka sani ba kai?
Ka ji tsoron Allah ba.
To ba matsala, tun da kai baka sani ba, ka rubuta dakta, amma a ɗariƙan ma jahili ne kai, tsa'in sanar da kai sharuɗan salatul fati. Shi yasa
Wannan fa Dr. Fajahili ne zai wahala kai ne ba.
Amma ya rubuta dakta?
Ba ya dokta, kowa ya rubuta dokta. Irin jahili ne ba, bai san ɗariƙar Tijjaniya ba. Wallahi na san shi.
A
Da cin mutunci zan ga ba. Kaka wani
Na'am.
Rigirigi ya zama babban shayi, balle irin waɗanda kace ba su zama dabba.
Da yake gaskiya ne fa, ɗariƙa ce fa.
A ɗariƙa ce.
Ɗariƙa ce.
Yanzu a ce yanzu wai yanzu ce ko kana mai ɗariƙa ne. Ko kana mai ɗariƙa hasara da Allah hasara mai wannan ɗariƙa na kama kai dan kasuwa ne.
Kai mai bakar kuɗin nan ko alwala baka iya ba. Alkano idan aka yi magana aka yi magana kan alwala da Allah.
Na iya Allah ba. Alwala ka wanda ba shi ka je ka sallah shi na Allah.
Ɗanka wawa
Dirin jahili dai. To na ji, na gode. Wanke baki ake a ji a sallah. Na ga ƙarshe abu da zaki zai ina gaya maka na san shi.
Gaskiya dakta ne ka.
Irin yan magani gargajiya. Yan kauye kauye ba abin da sai cikin da na san shi. Lokacin ya taɓa zuwa gidan malam wasu ko har da daga wani fice wannan fa jahili ne sun da ba. Wallahi kashe kashe kutuwa yi ba ina gaya maka. Na san
Akar makalla Alkanawi.
Na'am.
Malam Kanawi.
Na'am.
Ka sa a ɗariƙa boka a yi mana ce musu dakta. Boka yi.
Kai. To wallahi na zaci daktan ilimi ne.
Ai boka ma dokta ne, boka dokta ne a ɗariƙa.
Kawai sai ka ungurmin jahili wai ya sa wa kansa dakta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Kano, barka da.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sauran malamai na, ina muku fata alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama, amin dan uwa. Allah ya amsa. Wallahi na zaci daktan karatu ne. Ashe daktan magani ne.
Wallahi dokta irin ma wannan kauyen da wani ka san kowa na da ka fara hada baki maka shi ka samu kanka dokta. She kauye wannan ga ganin kamar kai dokta. Haka wanda kanka to ni wannan dan dari ka ji kan ta almajirin gidan wani ne sisi ya ban mamaki kai abin da kace baka da shi ba ka waya da shi ka zo ka ta Allah.
Waye?
Wannan wanda ya sauka.
A'a, na ji ana
Ce cikin shirin su akwai jahilai kenan. To yanzu yana son ya ci ko waɗancan da aka suna ce jahilai. Dalilin yadda zai kawo ayoyi da hadisai da zai kare.
Ko da za ka yi?
Ai wannan da ana
Eh, ni ne na murza na ji a farko. Da wannan abin nan ɗin game da wannan preset ɗin da kuma
Eh, nan wannan nan can ba na ma ce ma a bashi.
Eh.
Eh, idan na je zan yi zaɓi yaran saboda na ji sun ce wai ko san ba ku ba.
Ina zaɓen prefect ɗin ne ban ba?
Eh.
A mun zaɓi prefect tun daga
An rubuta to.
Mun rubuta mu ne, list ne na ne tun ranar Alhamis muka yi, don tun da yamma har bayan magariba duk mun fitar.
A yanzu ɗan buɗe kai masa. Assalamu alaikum. Na Mala Abu Sumayya, na'am.